Magana kake?
Ka zama mijinta ce, wannan ba ƙarya ne ba. Abinda dan na ce kai shi ne za ka yi, ba ni san ta ba ba.
Na ɗauko ruwan dafa kaina, na zama mijinta ce, ku yi duba.
Ka zamo mijinta ce, wannan ba ƙarya ne ba. Zan yi duk yadda na so na yi iko da mai gidana.
Yau na ɗauko ruwan dafa kaina na kawo gidana. Na zama mijinta ce, na yi aure ban huta ba.
Ka zamo mijinta ce, baka da iko a gidanka. Wanke da wanke wanken hajiya dare da rana. Ina zaka je dawo zauna, aiki bai kare ba. Yanzu ma ka fara, sannu a sannu zan ga sai ka saba. Batun wanke wanke da wanke yar aiki ba zan ɗauko ba. Girki kala kala za ka kware cikin gidana. Ka zamo mijinta ce, baka da iko a gidanka. Wanke da wanke wanken hajiya dare da rana.
Ni ba ɗan daudu ba, amma aikin mata na saba. Girki na da na yanzu ba za a gaya min komai ba. Gani dai gidan dai na wani, amma ba zan izini ba. Abin da kike so shi za a yi, korai na bai so ba.
Ka zamo mijinta ce, baka da iko a gidanka. Wanke da wanke wanken hajiya dare da rana. Ɗauki tsintsiya ka yi sharar falo, ɗakuna zazzaga. Ka goge su TV har da firiji don su yi kyawun hanga. Idan ka gama kuma ga kaya na za ka yi mini guga. Ɓata rai na mai kake ne ka gani ka fita idona. Ka zamo mijinta ce, baka da iko a gidanka. Wanke da wanke wanken hajiya dare da rana. Ka zamo mijinta ce, baka da iko a gidanka. Wanke da wanke wanken hajiya dare da rana.
Aikin ba za na iya bayan wata da ɗaure ni. Kazar jiya ma ni ne soya kin cinye kin kana ni. Sunana ya ɓata gun jama'a, mijinta ce sun ka kira ni. Ya za a yi a dake ni a ce kuma ko ka ba zan ba.
Ka zamo mijinta ce, baka da iko a gidanka. Wanke da wanke wanken hajiya dare da rana.
Rashin sani yake sanya wa mutum har ya ɗau ruwan dafa kansa.
Matsoraci yake zance ƙasa ƙasa, bai ɗago muryarsa. Komai na ce maka shi ne za ka yi, ba na san sa'insa.
Dangi ku yi mini jaje, na zama ɗan aikin gidana.
Ka zamo mijinta ce, baka da iko a gidanka. Wanke da wanke wanken hajiya dare da rana. Ka zamo mijinta ce, wannan ba ƙarya ne ba. Zan yi duk yadda na so na yi iko da mai gidana.
Yau na ɗauko ruwan dafa kaina na kawo gidana. Na zama mijinta ce, na yi aure ban huta ba.
Ka zamo mijinta ce, baka da iko a gidanka. Wanke da wanke wanken hajiya dare da rana.
Assalamu alaikum.
Malam Musbahu. To ya ayyuka? Bismillah. Sakatariya.
Na?
Oh. Kamun ruwa da lemu. Bismillah Musbahu, ka sha lemu ya ruwa ko? Wato Musbahu, ban taɓa zaton zan ganka a cikin irin wannan yanayi da na ganka ba. Sai dai Allah mai kowa mai komai zai iya jarabtar bawansa ta kowane irin hanya. Allah ya samu dace. Yanzu Musbahu, wace sana'a kake yi ne?
Ai wannan dai daga ganin ina yi ita ce sana'a da na sa a gaba yanzu.
Kuma idan za zan tambaye ka da sai in ce wani taimako kake so ni in yi maka ta ɓangare na a rayuwarka?
Sai dai akwai wata damuwa da nake ciki. Kusan lokaci-lokaci na kan kai kuɗi police station sakamakon abin hawan da nake aiki da shi an sace. Kuma an ce sai na biya. Abu na biyu kuma inda zan ɗan tsuguna sakamakon a rashin muhalli ɗan huce takaicin gidan haya.
Su kenan?
Ƙwarai kuwa.
Gaskiya wato Hajiya, ya kamata a ɗauki mataki akan halin da Muktar ya shiga. Wato matarsa ta mai da shi kamar wani bawanta ko kuma wani ɗan aikinta. Gaskiya.
Nura, na daɗe da jin irin waɗannan bayanan ana zuwa ana gaya min kafin ka zo ka gaya min. Wato shiru ne kawai ina zuba sarautar Allah ido. In ga iyakar abin, amma na ga har yanzu abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Wato Hajiya, kin san shi Muktar mutum ne mai zurfin ciki. Ba zai iya zuwa ya same ki ya ce miki ga abin da yake damunsa ba. Ni ma kuma da nake abokinsa ba komai yake iya gaya min ba, amma ina gani da idona, don haka ba zai iya bayan da zai da ni. Ya kamata a ɗau mataki, Hajiya.
To, tura ta kai bango yanzu Nura, kar ka damu. Insha Allahu zan ɗau mataki a kai. Na san abin da zan yi.
Gaskiya ne.
Na gode ƙwarai da kulawarka.
Gaskiya ne.
Allah ya bar muku zumuncinku.
Amin, na gode.
Allah ya bar mu tare gaba ɗaya. Allah ya saka maka da alheri da ka nuna damuwarka akan wannan al'amari.
Amin Hajiya. Amin, na gode. Dama zan je kasuwa na ce bari in biyo in gaya miki hakan.
Na gode, na ji daɗi.
A huta lafiya.
Allah ya ba da sa, Allah ya sa.
Tabbas asiri aka yi masa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Asiri malam.
Ƙwarai kuwa, matarsa ce kuma temar don a mallake shi sai abin da aka ce masa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah, na shiga uku. To, malam yanzu wani taimako za ka yi wanda za a samu dai a ga cewar an shawo kan al'amarin, tunda ka gani ɗana ne ina ji da shi. Ba zan bar abin ya tafi sakaka ba. Me za ka yi a kai?
Wannan abu babba ne, amma a gurin Allah ƙarami ne. In Allah yadda za mu yadda za mu karya asirin nan, kar ki damu. Amma akwai abin da za a yi, in sha Allahu za a ci galaba abin.
Ka taimaka min malam.
Ba matsala, ina zuwa.
Kai, mata da yawa za a shiga wuta. Wallahi matan aure da yawa za a shiga wuta. Sunan ana aure ne, amma a dinga asirce miji don ta mallake shi sai yanda ta yi da shi, ko don ki karɓi kuɗi ko don ki wani abin duniya. Gaskiya mafi yawan matan auren zamanin nan duk wuta za su. Wallahi ku roƙi gafarar Ubangijinku, wallahi tallahi. Miji ba abin bauta ba ne, wallahi ba abin azabtarwa ba ne mijin aure. Ha kawai ki mallake min ɗana saboda Allah da Annabi, ni na san zafin haihuwar ɗana, ke a sama kika same shi, amma ki mai asirin da sayan da kika yi da shi, Allah ya mai miki da aniyar ki kanki. Duk matar take wa mijinta asiri akan ta azabtar da shi, Ubangiji Allah ya mai mata da aniyar ta kanta.
Alhamdulillah. Allah shine abin godiya. Allah na gode. Allah na gode maka.
Me kake ta wani alhamdulillah alhamdulillah sai ka kana gida ka kasa fita?
Dole in gode wanda ya busa min numfashi saboda arziki na ya riske ni. Jibi jibi kina sabon gida.
Haba!
Ai ba ke ba koɗaɗɗen fenti kuma.
Alhamdulillah Allah na gode maka, Allah yana karɓan addu'a na. Duk sallan da na yi sai na mai gida na addu'a Allah Ubangiji ya wadata shi da arziki. Yau burinmu ya cika, wayyo Allah na. Alhamdulillah ya Allah, jama'a ku zo ku taya ni murna.
Mata kira. A to ku in ba kuɗi ba mutunci.
Haba mai gidana na kaina, me ya kawo wannan maganan kuma? Ai abin da ya wuce ya riga da ya wuce, dan Allah ka daina tuna baya. Ka ɗan juyo don Allah mai gidana, ya haƙuri ka ya haƙuri.
Mata da kuɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mata mota. Kuɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni ko ɗaya ba na so, kawai ka je ka ajiye ni a gida, gani ga ka kawai.
A haba.
Allah.
Kuma?
Menene?
Karbi.
Baba, wannan na menene?
Wato idan za ka yi wanka, ka raba shi gida uku ka dinga ɗisa a cikin ruwa.
To.
Har zuwa kwana 3. Kuma duk kullum ka zo ka dinga karɓar rubutu a nan kana sha zuwa kwana 7.
To. To. Menene amfanin shi ma?
Wato maganin tsari ne. Ka san kai mai mutane da ma ne. Kuma yadda na fahimta an sa ma ido a ka. Wani zai nuna yana ƙaunar ka, Muktar, amma kuma ba ƙaunar ka yake ba.
Gaskiya ne.
Kana aikin kasuwanci, kana aikin gwamnati, kana da abokai. To a ciki wani zai nuna yana ƙaunar ka, wani kuma ba ƙaunar ba ce, a ido ne ya nuna maka haka. Kai yaro ne baka san ta yau ba, mu muka san irin wannan wayan. To saboda haka abin da na umarce ka ka zo ka dinga yi haka za ka yi.
To ba matsala.
Sharaɗi guda ɗaya. Kada ka bari matarka ta sani. A ɓoye za ka yi wankan da wannan. Kuma magana zuwa shan rubutu kar ita ma ta sani.
To me ya kawo zancen matata a cikin umma?
A'a. Mahaifiyarka ce ni fa. Duk duniya ni kaɗai nake so mu san wannan magana ni da kai. Bai shafe ta ba. Ciki fa an yi shi ba don a ci tuwo ba ne kaɗai. An yi shi domin a dinga ɓoye wata magana a ciki.
Gaskiya.
Duk yadda ka kai kusanci ga matarka bai kai gani da na tsuguna na haife ka ba.
Gaskiya.
To ba na so matarka ta san magana. Allah ya baka sa'a. Allah ya taimaka. Je ka aiwatar da abin da na ce. Alhamdulillah.
Na gode umma.
Yawwa, Allah ya maka albarka.
Amma da wata ƴar leda ran fasa ta sa aljihu.
Allah ya ba da sa aljihu.
Eh, da leda ne sai ka duba mun leda.
Babu leda, ka sa aljihu ba za ta gani ba, ka shiga ɗakin ka ka ɓoye.
Zai iya zubiya ne, zai na so.
To, alhamdulillah. Mun Allah godiya. Allah ya ƙara annabi wasila da farila fil jannati.
Magana fa yake maka kana jina kana.
Allah kake dame ni, kake dame ni.
Yanzu ba kusa ne nake maka magana kana tafiya kana jina ba ka saurare ni ba?
An miki magana wace cike? Wace cike? Bari gaya miki idan kika cika da su zan tattaka ki yanzu ba da ba ne.
Yanzu mu kusa ne kake yi haka?
An gaya miki who are you? Ke ne da ke nake.
Sai da zuwa haji.
Na gaisuwa me kike mata?
Wuni yana can gidan biki. Allah ya maka albarka.
Amin.
Ka ci kaɗan halak Muktar. Ka mun daidai wallahi. Dama na gaya miki wata rana sai labari. Yau ga ƙarshen kikin gaidai. Kaga sake ta.
Na sake ki. Na sake ki. Ba na ja da maganar mahaifiyata.
Ai aikin gama ya gama.
Na sake ki.
Ƙarshen alewa kuma dama ƙasa.
Kwashe kayan ki bar min gida.
An sake ki. Ai an ci an sake ka an gama. Ka ci kaɗan halak, Allah ya maka albarka. Sai a tattara a koma gidan tsoho, a je a koma cin tuwo mai dawa sai ta miyar kuka. Tashi.
Hajiya dan Allah ki taimaka.
An sake ki zaki ce in taimake ki?
Wayo Allah.
Ai dama ƙarshen alewa ƙasa. Duk matar ta samu dama take wulaƙanta mijinta, wallahi ba ta ƙarewa lafiya. Ba irin cin mutunci da bake Muktar a gidan nan ba.
Wallahi Hajiya ina son shi na.
Shi dama ɗan ban gada ba haka yake ba ki gaji arziki ba. Allah ya kaki gida mai kyau irin wannan sai kike wasa da damar ki. Dole ƙarshen ki ba zai kyau ba. Ki ɗauko mayafin ki ki tafi a je a nemo mota a zo a kwashe kaya. Ni ma kin da fitata. Yawwa.
Na shiga uku. Wayo Allah, na cuci kaina, na cuci kaina, na shiga uku, na cuci kaina, wayo Allah, ina zan sa rayuwata. Wayo.
Salamu alaikum.
Nan da zuwa mai gidana na kai.
Yawwa. Wato, Aisha, ni wani abu yana bani mamaki. Tun daga ranar da Allah ya kawo min canji a rayuwata, ke ma sai na ga kin canza gaba ɗaya.
Mai gidana kenan, dan Allah ka bar wannan magana in ya riga da ya wuce ko?
Duk abin da ka ga na yi a baya, sharrin shaiɗan ne.
Allah, wato duk irin abin da kika yi min a baya shedan ɗin ne yasa kika miki.
Wallahi shi ne duk sharrin shaiɗan ne, amma yanzu na daina, ya nisance ni.
Allah, almalu fitnatud duniya. Wato yanzu shedan ya nisance ki. Ke ma kin nisance shi, na ga alama.
Gaskiya ƙawata, zaman gidan nan ya ishe ni.
Kayya, kin je ki da wata magana. Yanzu saboda mijinki ya sake ki za ki ce kin fara gajiya da zaman gida. Idan kika yi haƙuri, kina zaune za ki samu wanda ya fi shi komai ma.
Kayya, ai zaman gidan ya ishe ni. Tun da gidanmu ina da ƙanne, ni nake musu wanka. Da girke-girken dare da rana, safe, yamma, asuba duk a kaina yake. Wani abu baƙin ciki ma, ni da ƙannena wajen kwanan mu iya su.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ba kuwa aka yi
A'a, sannu da zuwa.
Yawwa, ina lafiya to Allah ya albarka.
Lafiya. Kwana lafiya.
Ina gajiya, sun gaida ni a gida? Sun sannu da zuwa.
Yawa.
Yawwa.
Allah sarki ƙawata, ashe kina waje. Ki yi haƙuri don Allah, saboda idan mijina ya dawo, ba ni da lokacin kaina, lokacin shi kawai nake da shi. Don haka don Allah ki yi haƙuri ki bari sai wani lokacin in kin dawo.
Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Zuba, Musbahu. To Allah ta shi, kar ka sake nan. Ka daina ba haka. Bismillah. Malam Musbahu, ya rayuwa to?
A gaskiya ban san irin godiyar da zan maka ba game da abin da kai min a wannan lokaci. Sai dai in ce Allah ya Ubangiji ya saka maka gida aljanna.
Amin. Wato Malam Musbahu, abin da nake so ka gane shi ne duk ɗan adam ɗin da ka gani a rayuwa, a kuma duk inda ya je, bai je wannan gurin ba sai dalilin wata sila. Dole sai da sila tukunna za ka samu kai matattakalar da za ka iya zuwa gurin da ake so ka je. Fata dai Allah ya rufa mana asiri.
Wato abokina, ba za ka gane ba cewa idan baka da abin duniya kana cikin a gidana ban san ina da muhimmanci a gurin matata ba sai da Allah ya jeho min da wannan al'amari. Wani ladabi da ake min da biyayya wanda ban san da shi ba.
To amma banda abinka, ai ka san ita zuma ai sai da wuta. Su kuma matan nan ka sani daga yau, idan har akwai rufin asiri a hannunka to za ka gane abubuwa da dama. Idan kwa babu, to gaskiya zan yi maka ta ‘yan acaɓa sai a sulo. Wato wani abu shine Allah dai ya dawo mana da rufin asirin da ke hannun.
Amin dan girma.
Amma yanzu za ka gane abubuwan da baka taɓa ganewa ba, abubuwan da ka manta su, abubuwan da baka san su ba, yanzu ne za ka tabbatar zama za ka san su. Allah ya ƙara rufa mana asiri.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ƙawata, wai ke ba kya gajiya da hanya ne?
Kullum a hanya ba kya zaman gida.
Fati kenan. Wato Fati, wani abu da na gani jiya. Shi ya daɗe na min yawo a rai. Shi yasa na kasa haƙuri. Na zo in kuma tabbatar haka ɗin ne ko kuma a idona ne gane min haka.
Me kika gani kuma?
A'a, yanda na ga mijinki ya dawo jiya, kina ta tarariyarsa. Sai kuma kamar ba ke bace yake zuga nake wa mijina abin da na ga dama.
Wannan daban, ai in dai kula da miji ne, ba ki ga komai ba ai. Kuma batun ni da sake ki mijinki haka, ke baki da hankali, baki san daidai ba? Yarinya ce ke? To ki sani karatu ne ni biya miki, kuma sai aka yi sa'a kina da ƙwaƙwalwa har da cewa.
Amma Fati, kin cuce ni, kin raba ni da mijina da nake so. Kin cuce ni Fatima, Allah ya isa ba zan taɓa yafe miki ba.
Kin ga abin da nake so da ki. Daga yau kada ki ƙara zuwa gidana, kada ni ma ki zo ki kashe wannan auren. Ki fita dan Allah malama, ni ga ki zo ki kashe wannan auren akan ni.
Ki su Fati ne ki kora
Je ka, aje, aje. Haka kawai. Kin kashe naki auren, zaki wani ki zo ki ce ki kashe ma can dai za. Na ce ki tafi.
Zubaida. Lafiya kuma kika taho kina ta kuka, ba daga cikin gida kika fito ba wajen Fati?
Fati ta cuce ni, ta cuce ni Fati.
Wace irin magana ce Fati ta cuce ki? Me ya faru?
Fati ta cuce ni, ta raba ni da mijina.
To ai ni na kasa gane me kike nufi. Ya kamata ki faɗa min gaskiyar me ya faru tsakaninki da ita har kike magana ta cuce ki. Menene?
Ba zan manta ba, tun lokacin da nake amarya.
Zubaida, ya kamata ki natsu ki san me kike ciki. Wai ke zumuɗin miji ko? To bari in gaya miki, maza ba kan wallasa ba ne.
Ban gane me kike nufi ba.
Abin da nake nufi, ki natsu, ki ƙwaci 'yancinki a cikin gidanki. Sabida maza zuma ne sai da wuta. Idan kuma kika tsaya, kina nan zai kawo miki wata ta zo ta ƙwaci gida. Ke kuma kina nan zaune kina kataɓus.
Gaskiya ne Fati. Namiji ba shi da tabbas. Kuna cikin zaman lafiya ku lokaci ɗaya zai ƙirƙiro yin aure. Sai ya auren kuma hankalinsa ya koma can gurin amaryarsa.
Ashe kin gane abin da nake nufi.
Yanzu me shawara ƙawata?
Yanzu abin da za a yi, gobe yana fita ki kira ni a waya. Sauran bayani kuma sai na zo.
Yawa ƙawata, shi nake bala'in san ki akwai basira. Ka ji hanyar da Fati ɗora ni a kai, sai sanadin rabona da mijina. Ni akwai shawara mai kyau za ta bani. Ashe kare za ta yi ta baro ni. Bayan ita kuma ba haka take a mijin nata ba.
Yanzu ita Fati da hankalinta ta ɗora ki akan wannan gurguwar shawara. To amma yanzu ki banda toshewar basira irin taki, ta yaya har wata ƙawa za ta zo ta baki gurguwar shawara ta ce wai ga hanyar da za ki bi ki mallaki mijinki? Ai ni ina ganin babu wata hanya da mace za ta mallaki mijinta face ladabi da biyayya. Wannan ita ce kawai hanya mafi sauƙi da mace za ta iya mallakar mijinta cikin sauƙi, amma ba wannan hanyar da kika bi ba.
Ai na da na sani da kun koyi shawarar Fati ta bani.
Shi yasa ake faɗa muku ku san irin ƙawayen da za ku yi hulɗa da su. To, ni yanzu wannan abin da zan ce miki a nan sai dai na ce ki yi haƙuri. Wannan abu da ya faru ki yi haƙuri, Allah ya sa ya zama darasi a kanki. Yawwa, ba ki ba ma har wasu wannan sai zama darasi a kai saboda ku san suwa za ku yi hulɗa da su saboda gaba ma idan Allah ya sa wannan. Saboda haka ki yi haƙuri, ita kuma ki bari da ita, ni na san matakin da zan ɗauka. Allah ya kiyaye gaba.
Na gode. Ni zan koma gida.
To Allah ya kiyaye.
Ta me kuma?
A saƙo ne, ki ɗan buɗe sai ki karanta ki gani. Saƙo ne.
Ka sake ni ka ni na yi?
Baki komai ba Fati. Fati ina son ki amma dole ta sa zan rabu da ki. Saboda Zubaida ta gaya min duk abin da ya faru tsakaninki da ita. Saboda haka kin kai ta kin baro, kin raba ta da mijinta haka kawai, kin ɗora ta akan wata turba ta ba daidai ba. Shi yasa ni ma na ga babu wata hanya da ya kamata na bi domin na saka mata illa wannan hanyar. Ke ma ki je ki ɗanɗana gidan, ki ji zaman gidan akwai daɗi ko babu.
Ba Kabir, ya za ka yi min haka? Ya za ka sake ni akan wata?
Kin ga maganar gaskiya ba zan iya zama da ke ba, saboda duk matar da za ta yi sanadiyar mutuwar auren wata to ba matar zama ba ce. Aure abu ne mai daraja da mutunci. Saboda haka sai a yi haƙuri, ni ba zan iya zama da matar da ba ta san darajar aure ba. Sai a yi ƙoƙari a koma riga. Dama daga zuwa riga ne ganin abu na zo na gano ki a riga kina tallan fura da nono, ashe tsintacciyar mage ce.
Wayyo Allah. Zubaida ta cuce ni, ta kashe min aure. Na shiga uku.
A kan me za ki gaya wa Kabir abin da yake tsakanina da ke? Gashi yanzu kin yi sanadiyar mutuwar aure na.
Akan me ba zan gaya masa ba? Ni din ba ki ta kashe min aure na ba? Har kina ma da bakin da zaki zo ƙofar gidan mu ki mun maganan banza?
Sabida auren naki ya mutu, shi yasa ni ma za ki zo ki yi sanadiyar mutuwar auren nawa? Duk yanda nake son mijina, sai da kin kai sanadiyar raba mu da ni da shi.
Wannan kuma ke ta shafa. Kuma ina so ki sani daga yau kar ki ƙara zuwa ƙofar gidanmu. Idan kuma kika kawo kanki, wallahi sai na sa yara sun miki a ciki.
Waye wannan?
Muktar. Zuwa ne na baka haƙuri akan abin da ya faru tsakanina da kai. Wallahi ba yin kaina ba ne. Wace ce ta kai ni ta boka. Ta saka ni ta kai ni gurin boka saboda a maka asiri mallake ka sai yanda na yi da kai.
Boka? Haba, ni dama tintin na san abubuwan da nake yi bayin kaina ba ne. Amma me yasa ba za ki ji tsoron Allah ba? Kika dinga wulaƙanta ni kina wahalar da ni. Eh, to kin ga yanzu wannan ya zame miki darasi. Ko da nan gaba za ki sake aure ba za ki ƙara yadda ƙawa ta ce ki yi wa mijinki wani abu na rashin kyautatawa. Ni tsakanina da ke na yafe miki.
Wani Zubaida na shiga uku. Na fi shirin ƙawa. Ina son mijina kin rage daga shi na rabu da shi.
Da Allah Zubaida, idan ba za ki damu ba ina so ki tafi. Saboda a yanzu you can see I'm very very busy. Ina rubuta list ɗin mutanen da zan gayyata ne saboda biki na is around the corner. Zan ƙara yin aure.
Eh? Aure.
Eh.
Yanzu aure za ka yi mutum?
To bye bye.
Yanzu akwai wata magana da mai muhimmanci da nake son na faɗa miki.
Ina jin ka mai gida na, Allah ya sa alkhairi.
Wato kin san shi al'amari na farin ciki da yake zuwa yakan zo ta kowane ɓangare.
Alhamdulillahi, ka ce wannan shekarar Makka za mu je.
Makka ma tana tafi Aisha. Amma yanzu ba da ita ce abin da zan bayyana miki ba. An ce kowa ya tuna bara bai ji daɗin bara ba. Kuma kin san Bahaushe yana cewa idan maye ya manta to uwar ɗa ba ta manta. Irin abubuwan da take min a baya ya dace a ce na rabu da ki, amma sai na ƙi. Allah shi ya halatta saki, amma baya so. Shi sa na haƙura da duk wani abu da zaki zo min da shi. Wato abin tsoron shi ne tun daga lokacin da Allah ya kawo min canji na rayuwa, sai na ga ke ma gaba ɗaya kin canja. Wannan yana nuna min cewar ba fa ni kike so ba kenan, abin duniya ne damuwarki.
Haba mai gidana, me ya kawo waɗannan maganganu?
Kin ga duk wannan ba taso ba. Ba tare da mun tsaya zance dogo ko ɓata lokaci ba, ina so in faɗa miki ba zan rabu da ke ba. Amma kuma ba zan zauna da ke kaɗai ba. Zan ƙara mace, sannan in ƙara mace, sannan in ƙara mace, sai na ajiye irin ki guda uku bayan ke kun zama ku huɗu a cikin gidan nan.
Mai gidana kenan, na san wasa kake yi ko?
Dan Allah mu ci gaba da wani maganan daban, kaji?
Ai a ki ma daina kawo magana wani wasa a cikin lamarin nan. Shi yasa na zaunar da ke nace ki zauna domin ki buɗe kunnenki. Nan da watan gobe ina sa rai sabon gidana zai cika da mata guda huɗu har ke kenan.
Don Allah ka yi min aikin gafara, na tuba, ba zan sake ba.
Ai ba duka ba ne balle zaki. Da na ce aure sai zama tashi hankali har da zaki ɓata kanki lokaci.
Ka san fa ina son ka, don Allah kar ka min haka.
Eh, ba zan taɓa gane kina so na ba sai na kuma shiga jaraba tukuna. A nan zan gane kina so na ko ba ki. Amma dai wannan ba ja da ba gaskiya. Ba abin da zai hana ni in fasa.
Ka zama mijinta ce, wannan ba ƙarya ne ba, abin da dan na ce kai shi ne za ka yi, ba ni san ta ba ba.
Na ɗauko ruwan dafa kaina, na zama mijinta ce, ku yi duba.
Ka zamo mijinta ce, wannan ba ƙarya ne ba. Zan yi duk yadda na so na yi iko da mai gidana.
Yau na ɗauko ruwan dafa kaina na kawo gidana. Na zama mijinta ce, na yi aure ban huta ba.
Ka zamo mijinta ce, baka da iko a gidan.